نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Godiya ta tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan dandali a wannan safiya ta Asabar, wanda kuma ya dace da yini na 30 ga watan tara shekara ta 2006 miladiya. Abinda zan yi magana a kai zan taƙaice shi ya zanto cikin abubuwa guda uku. Abu na farko, falalar Alkur'ani. Abu na biyu, kasancewar Alkur'ani littafin shari'a. Abu na uku, nasihohi na musamman ga mai karatun Alkur'ani. Alkur'ani shine littafi mafi girma da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar. Shine littafi mafi daraja, shine littafi mafi kima. Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi don ya jagoranci sauran littattafan da suka gabace shi. Yace da annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa anzalna ilayka alkitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi. Mun saukar da wannan littafi akan ka da gaskiya, kuma shi littafin yana gaskata littattafan da suka riga shi zuwa. Ya gaskata attaura da Linjila da zabura da suhufi Ibrahim. Sannan wa muhaiminan alaihi, ya shafe hukunce-hukuncen da suka kunsa da dokokin da suka kunsa sai nashi. Wannan ke nuna darajar Alkur'ani mai girma da ɗaukakowarsa akan sauran littattafai. Idan malamai sun tashi yin bayanin falala na Alkur'ani mai girma, suna kasa zance gida biyu. Kashi na farko, falalar Alkur'ani gaba ɗayansa a dunkulansa. Kashi na biyu, falalar waɗansu ɓangarori na Alkur'ani. Gaba ɗayansa littafi ne mai falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito, iqra'u hadha alquran fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah. Ku riƙa karanta wannan Alqur'ani domin zai zo yana ceton masu karanta shi a ranar tashin kiyama. Ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce za a ce da ma'abucin Alqur'ani a ranar tashin kiyama, iqra warqa warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin kunta taqra'uha. Bayan an yi hisabi an tabbatar da yan aljanna cikin aljanna, za a faɗa wa dukkan wani ma'abucin Alqur'ani, karanta abin da ya sauƙaƙa na Alqur'ani dan ka ƙara matsayi na sama. Kana karantawa ana ƙara ɗaukaka darajarka a cikin aljanna. Kina karantawa ana ƙara miki matsayi a benayen cikin aljanna. Ƙarshen matsayinka shine ƙarshen abin da ka iya karantawa. Ƙarshen inda za a ajiye ki shine ƙarshen inda kika iya karantawa. Wannan ke nuna akwai bambanci tsakanin mai har da izu 2 da mai izu 3. Akwai kuma bambanci tsakanin mai ta izu 5 da ta mai izu 10. Akwai bambanci tsakanin wanda ya haddace gaba ɗaya da wanda bai sami nasarar haddacewa gaba ɗaya ba ta fuskar matsayi a cikin aljanna. Duk wannan yana nuna falalar Alkur'ani a jumlacensa, a gaba ɗayansa. Manzo Allah ya bayyana cikin hadisi sahihi cewa as-siyam wal Qur'an yushaffi'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah. Da azumi da Alqur'ani za su ceci bawa a ranar tashin kiyama. Azumi zai ce, ya Ubangiji, na hana shi ci da sha da kuma sha'awa, da haka ka bani cetonsa. Alqur'ani kuma zai ce, ya Ubangiji, Na hana shi barci da daddare, don haka a bani cetonsa. Manzo Allah ce sai a danka ceton bawa a hannun azumi da Alqur'ani, sai bawa ya samu shiga aljanna. Dukkan wannan yana nuna falalar Alqur'ani a jumlacensa gaba ɗayansa. Na daga cikin abin da ke nuna falalarsa a jumlacensa gaba ɗaya, dukkan littafin da Allah ya saukar kafin Alqur'ani, Ubangiji ta'ala ya ɗora nauyin kare shi ne a hannun waɗanda suka yi imani da annabin da aka saukar wa littafin. Alal misali at-taura, Ubangiji ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyun wal ahbar bima istuhfizu min kitabillah. Ustuhfizu min kitabillah, wato an ɗora nauyin kare ita at-taura a hannun waɗanda suka yi imani da ita, wanda suka yi da manzancin Annabi Musa alaihi salam. Wato kaga kenan su aka baiwa tsaro ko gadin at-taura dan su tsare ta ko su kare ta. Daga ƙarshe sai suka ci amana. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa yaquluna sami'na wa asaina. Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'ihi yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tu'tahu fahzaru. Sai suka ci amanar da aka ɗora musu ta kare littafin attaura. Wannan ta sa canje-canje suka shiga cikin littattafan ahlul kitab, wato Yahudu da kuma Kirista, saboda an ɗora gadonsu a hannun ɗan adam wanda yake cike da son zuciya, wanda Allah ce innahu kana zaluman jahula. Amma Alqur'ani sai Allah ya ɗauki nauyin kare shi shi da kansa, yace inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu ne muka saukar da wannan zikiri, wato Alqur'ani, sannan kuma mu ne za mu kare shi. Yana daga cikin abin da ke nuna falalar Alkur'ani, dukkan littafin da ya wuce baya a tarihi littafi ne na shirya, amma ba littafi ne na mu'ujiza ba. Alkur'ani ne kadai ya zama littafin shirya haɗe da mu'ujiza. Idan an ce mu'ujiza, abin da ya fi ƙarfin wani ya koya, gagara koyo, wannan ita ce mu'ujiza. Alal misali, at-taura littafin shirya ne, amma ba mu'ujiza a cikinta. Mu'jizar Annabi Musa ita ce alqaha fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Sanda da zai jefar ta zama macijiya da hannu da yake kyalli kamar rana. Mu'jizar Annabi Isa ita ce ihya'ul akmahi wal abras bi idhnillah, a ibra'ul akmahi wal abras bi idhnillah, ihya'ul mauta bi idhnillah, rayar da matacce da izinin Ubangiji, warkar da mai makanta da izinin Ubangiji. Ashe littafin sa na Linjila littafi ne na shari'a kadai, amma babu mu'jiza a cikinsa, wato babu gagar koyo. Ba a yi takara da mutane cewa in kun isa ku kawo kwatankwacin Linjila ba, ba a yi haka da su ba akan Linjila, ba a yi haka da su ba akan Attaura. Amma Alqur'ani shi kadai ya zama littafin shari'a, sannan ya zama mu'jiza. Shi ne littafin da ya ƙunshi dokoki da tsare-tsare na rayuwa ta mutum shi kadai ko shi da jama'a, sannan kuma shi ne littafin da ya ƙunshi mu'jiza. Aka kalubalanci mutane su kawo irinsu suka kasa a matakai ɗaiɗai har guda uku. Mataki na farko kan su kawo Alkur'ani gaba ɗaya. Qul in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Cewa inda mutane da aljanu za su yi taron dangi, su yi musayar ra'ayi, su tara bayanai, kowa kwakwalwarsa ta ba da kyautar abin da za ta iya bayarwa na wata kalma da ke cike da fasaha da basira da zakakuranci, duk su taru da juna ala an ya'tu bi misli hadha alquran, kan cewa za su kawo wani abin da yayi kama da Alqur'ani, la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya kawo irinsa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashi ya taimaka wa sashi a cikin su. Kaga wannan Qur'ani ka cokan ɗinsa gaba ɗaya, Sura 114, izu 60, juz'i 30, suka kasa kawowa. Sai aka sake sassauta kalubalen zuwa ga sura 10. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi 'ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Suna cewa manzo Allah ne ya kago Alqur'ani, shi ya kirkiro shi. To ka ce da su, tunda dai shi kadai ya iya ya kirkiro Alqur'ani gaba ɗaya, ku a taron dangin ku me zai hana ku kirkiro sura 10 irin Alqur'ani? Ku je ku kirkiro surori 10 kadai, ba 114 ba.
Irin Alqur'ani. Ku taimaki duk, ku nemi taimakon duk wanda za ku nemi taimakon sa inda gaske ne. Suka kasa kawowa. Ubangiji sai ya sassauta matakin kalubalen, aka mayar da shi sura ɗaya tak. Sura ɗaya. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma yatihim ta'wiluhu kadhalika kazzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana 'aqibatu adh-dhalimin. Nan gurin ma suka kasa kawo sura ɗaya. Kuma wannan ya faru ne a Makka. Hikimar faruwar hakan a lokacin da ake Maka kafin hijira dai shine lokacin da Qurayshawa suke da kishirwar me za su samu su kure annabi da shi, ya za su yi su nuna ƙaryarsa da kasawar shi. Kaga a lokacin ne ƙalubalen yake lalle kan gafinsa, suna da tsananin buƙata, inda suna da iko da sun kirkiro abin da yayi kama da Alqur'ani. Domin suratul Isra'i da tace qul la inajtama'atil insu wal jinnu Makkiyya ce. Suratu Hud da tace am yaqulu naftarahu qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi ita ma Makkiyya ce. Suratu Yunus da tace am yaqulu naftarahu qul fa'tu bi suratin mithlihi ita ma Makkiyya ce. Kaga marhala ta Makka kenan. Aka hijira aka koma Madina. Manzo Allah ya samu jinsi na Larabawa wanda ba su ne ba a Makka. Yan a Makka akwai Qurayshawa da sauransu, to a Madina kuma akwai Al-Aus wal Khazraj. Kuma garin ya sha bamban. Da an yi shiru an ƙyale maganar a haka, da sai 'yan Madina su ɗauka da su aka yi takara da su da sun kawo. To sai aka maimaita takarar a Madina a matakinta na ƙarshe, ba sai an yi maimai daga na ɗaya na biyu ba, sai aka ɗauki na ƙarshe tun da shi ya fi gajarta. Sura ɗaya. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Aka mayar da shi a mataki na ƙarshe, ku kawo sura ɗaya ko ma mutan Madina in za ku iya. Su ma suka kasa kawowa. Da suka kasa, Ubangiji ya ce fa in lam taf'alu, in jiya da shekaran jiya da makon jiya da watan jiya ba ku kawo ba, walan taf'alu, to ba za ku iya kawo ba a gobe da jibi da gata, ba za ku iya ba. Saboda kaga sai ya tabbata Alqur'ani a matsayin gagara ba daudin littafi wanda babu irinsa, ba wani marubuci da zai iya kwafarsa ko ya kwaikwaye shi. Duk yadda wani marubuci ya kai da kwarewa wajen kirkiro labari da tsara tatsuniya, idan ka karanta so ɗaya so biyu sai ka ji labarin ya gimshe ka. Amma kana karanta Fatiha so 17 a yini kuma bata gimshe ka ba. A yanzu in wani zai karanta sai baka san ba lokacin da za ka yi kabbara, saboda ɗanɗanon Alƙur'ani ya sha bamban da ɗanɗano na kowane irin zance. Wannan ke nuna mu'ujizarsa da gagar koyo ɗinsa. Wato kenan in dukkan wani ba annabi ya zo da mu'ujiza, to wannan mu'ujizar wanda ya zamani da shi ne ya ganta kuma ta riga ta shuɗe. Amma mu'ujizar manzon Allah da ta zo sai ta zauna dirshan, tana nan har tashin kiyama. Walau kana min inda ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Shine wani mai hikima ke cewa ja'a annabiyuna bil ayati fansaramat waji'tana bi kitabin ghairi munsarimi ayatuhu kullama tala al mada jududun yazinuhunna jamalul itqi wal qidami. Wato annabawa sun zo da mu'jiza da ayoyi na ban mamaki, taguwa ta Annabi Salihu, sandar Annabi Isa da sauransu. Fansaramat, amma sun wuce sun shiga tarihi. Waji'tana bi kitabin ghairi munsarimi, ka zo da littafin da ba zai yanke ba, yana nan ila qiyamis sa'a. Ayatuhu kullama tala mada jududun, ayoyin Alqur'ani zamani na kutsawa suna ƙara sabunta da kyau. Yazinuhunna jamalul itqi wal qidami, kasancewar su da sai yake musu kwalliya a yau da gobe da jibi har tashin kiyama. Duk wannan na nuna Alqur'ani gaba ɗayansa. Amma kashi na biyu wanda shine falalar waɗansu ɓangarori na Alqur'ani, to nan ma malamai kuma sun kasa shi kashi biyu. Wato kamar kashi na farko falalar ɗaiɗaikun surori, kashi na biyu falalar ɗaiɗaikun wasu ayoyi. Ta fuskar ɗaiɗaikun surori, hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, manzo Allah ya ce mafi girman sura a cikin Alqur'ani ita ce suratul Fatiha. Ya faɗa haka ne daidai lokacin da ya ce da Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, zan sanar da kai wata sura da ta fi komai girma cikin Alqur'ani. Sai ya karantar da shi suratul Fatiha. Ana nufin girma falala, ba wai yawan ayoyi ba, ba tsawo ba, dan wadansu surorin sun ninninka ta so nawa.
Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da manzon Allah ya nuna cewa suratul Ikhlas ta'dilu suratul Qur'an. Wato suratul Ikhlas ita ce qul huwallahu ahad, tana daidai da ɗaya bisa ukun Alqur'ani mai girma. Sannan kuma wani hadisin ya tabbata a cikin Sahih Bukhari wanda yake nuna falalar suratul Baqara cewa mala'iku na sauka lokacin da ake karanta suratul Baqara. Hadisin Usaid ibn Hudayr ya zo yana karanta Alqur'ani da daddare, ɗansa mai suna Yahaya yana kwance yana barci, ga dokinsa a ɗaure. Ya ɗauki suratul Baqara, in yana karantawa sai ga dokinsa yana tsalle kamar zai balle daga jikin inda aka ɗaure shi. Idan ya yi shiru sai dokin ya tsaya, in ya ci gaba sai dokin ya ci gaba da motsi, yana tsalle yana tumbe kamar zai fita a guje. Sai ya dakata don jin tsoron kar dokin ya kwance daga inda aka ɗaure shi zai taka yaron da ke bacci. Ya zo daidai wurin da dokin yake game ke faruwa, sai ga waɗansu irin fitilu sun yi sama. Tun yana kallon su har suka ɓace. Da gari ya waye sai ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari. Sai manzon Allah ce tilka mala'ikatun danat li sautika ya Usayd. Mala'iku ne suka yo ƙasa ƙasa dan muryarka lokacin da kake karatu. Inda ka ci gaba da karatun baka daina ba da sun sauko sararin duniya mutane sun gansu. Da kai shiru shine sai suka yi tafiyar su. Wannan ana kawo shi a babin da ke nuna falalar suratul Baqara. Akwai hadisi cikin Sahih Muslim wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da suratul Baqara da suratul Ali Imran za a yi musu gangan jiki a ranar tashin kiyama, ka gansu kamar manya-manyan girgije a sama, su zo su sauka a farfajiyar kiyama dan su kare mai su ya samu shiga aljanna. Kaga wannan na nuna falalar suratul Baqara da kuma wato ainihin suratul Ali Imran a haɗe. Akwai hadisin da ke nuna wato ainihin falalar qul ya ayyuhal kafirun, ya nuna cewa ita ce rubu'ul Qur'an, 1/4 na Alqur'ani. Da haka manzo Allah yake yin zikirin dare da ita, ya ce kuma duk wanda ya karanta ta ya kwanta barci kamar yayi bara'a daga dukkan wani tsare-tsaren da ba na Allah ba, ya kwanta barci, in ya mutu akan haka ya mutu akan fitra, akan tsarki, saboda abin da ta kunsa ta qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna zuwa ƙarshe. Sannan akwai hadisin da yake nuna falalar suratul Mulk, wanda manzo Allah ce akwai sura ɗaya a cikin Alqur'ani tana kunshe da ayoyi 30, za ta kare mai ita har ya samu shiga aljanna, ita ce suratul Mulk. Akwai hadisin da ke nuna falalar suratul Kahfi gaba ɗayanta a dunkulanta, cewa in ana karanta ta mala'iku na sauka. Kuma akwai hadisin da ke nuna falalar karanta ta ranar Juma'a. Sannan kuma akwai hadisin da ke nuna falalar surori dai daban-daban, suratul Isra, suratul Sajada da sauransu. Wannan ɗaiɗaikun surori kenan. Amma ɗaiɗaikun ayoyi kuwa hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari na Abu Huraira da ke nuna falalar ayatul Kursi, cewa ita ce mafi girman aya a ɗaiɗaikun ayoyi a cikin Alkur'ani. Sannan akwai hadisi cikin Bukhari da Muslim wanda yake nuna falalar amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun har zuwa fansurna alal qaumil kafirin. Akwai hadisi kuma da yake nunawa cikin Sahih Muslim wanda yake nuna falalar aya 10 farko na suratul Kahfi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa duk mai karanta su Allah zai kare shi daga fitinar dujal. Da daidaikun ayoyi a cikin Alkur'ani waɗanda wannan da na kawo su ne a matsayin misali. Duk wannan ya uwa yana nuna falalar Alkur'ani, yana nuna martabar Alkur'ani. A dunkule manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Usman dan Affan da ke cikin Sahih Bukhari, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafificin ku ko mutane shine duk wanda ya karanci Alqur'ani ya kuma koyar da shi. Wannan yana cikin mafifitan mutane, mafi daraja, mafi kima cikin mutane, mutumin da zai koyi Alqur'ani ya koyar da shi. Sawa'un ya koyi karatun ya koyar da karatu, a'a ya koyi karatun da fassara kuma shi ma ya koyar da karatu da fassara. Wannan shine mafificin mutane. Da haka da ya uwa, Alqur'ani yana da daraja, Alqur'ani yana da kima, kuma duk musulmi mai kishin addininsa mace ko namiji ya kamata yana da wani wuridi na Alqur'ani. Abinda ake nufi da wani wuridi, wani kaso na Alqur'ani wanda kullum sai ya karanta a cikin kowane awa 24, ya zanto cewa Alqur'ani yana da nasibi, yana da rabo a cikin wannan awa 24 naka, nawa, naka, nashi. Lalle za mu karanta shi saboda kimar da yake da ita, saboda darajar da yake da ita. Wannan falala Alqur'ani kenan. Amma kasancewar Alqur'ani littafin shari'a, eh haka ne, Alqur'ani littafin shari'a ne. Ubangiji ta ala ce wa nazzalna alaykal kitab tibyana likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Ubangiji ce ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ubangiji ce kul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Dukan waɗannan ayoyi guda uku Suna nuna falala ta Alqur'ani mai girma da kasancewarsa shiriya, littafin shiriya. Littafin shiriya wanda ya shafi komai a cikin rayuwar ɗan adam. Abin da ya shafi al'aqaid, aqida da ake so mutum ya kudurce a zuci game da Allah, game da annabta, game da tashin kiyama, abin da yake kafinta da abin da zai biyo ranar tashin kiyama, da Alqur'ani yayi bayanin su. Wannan ko ita ce makwarar shirya, aqidar zuci, imani da shika-shikansa. Alqur'ani ya ambaci shika-shikai na imani. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Kaga wannan shika-shikan imani guda shida, a nan an ambaci guda biyar. Cikon na shida na cikin suratul qamari, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Aka maimaita wani ɓangare na waɗannan shika-shikai a cikin ayoyi daban-daban. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Dan haka dai shika-shikan imani, rukunan imani, Alqur'ani ya kunshe su. Imani da Allah, imani da mala'iku, imani da annabawa, imani da littattafai da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar, imani da ranar tashin kiyama, imani da kaddara, dukkan shika-shikan imani gaba ɗayansu Alqur'ani ya yi bayanin su. Sai kuma Alqur'ani ya yi bayanin abin da ake kira ash-sha'airu ta'abbudiyya, wato ibadoji, kamar abin da ya shafi sallah, kamar abin da ya shafi azumi, kamar abin da ya shafi zakka, abin da ya shafi aikin haji, abin da ya shafi zikiri, abin da ya shafi salati, abin da ya shafi hailala, da Alqur'ani ya bayanin su. Aqimus salata wa atu zakata, idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum. Yayi maganar sallah, yayi maganar zakka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Yayi maganar azumi, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Yayi maganar aikin haji, wa azzim fin nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min
Duk wanda ya zo jami'a bai zo ba sai da ya balaga. Ba na nufin balaga ta mafarki kadai, balaga ta tunani da balaga ta ilimi. Dan dukkan mutumin da ya kammala sakandare har ya zo shiga jami'a, ma'ana yana ganin ya kai lokacin da zai zaɓa a kansa yayi abin da ya dace a cikin rayuwa, ya kai lokacin da zai zama dan adam da yake kimtsa kansa ko ake kimtsa shi dan ya ɗauki waɗansu responsibilities a nan gaba a cikin rayuwarsa. To da daman mu, mazan mu ko matan mu, sai muka ɗauka rayuwa ta jami'a wato wani abu ne da ya kamata mu shakata, kar mu bari ta wuce a tarihi. Daga baya kuma tunda dai yarinta muke ciki, mu ci gajiyar ƙuruciyar mu, mu ƙuruciyar mu, mu gwangwaje sosai da sosai. Daga baya kuma bayan mun tsofa ma yi istighfari, mu nemi Allah ya yafe mana, kuma tunda shi Allah gafurur rahim ne kuma ya gafarta mana din da sauransu. Wannan ta sa idan mutum ya shiga jami'o'in mu, wato zai samu kansa cikin takaici ƙwarai da gaske, musamman dangane da yadda 'ya'ya mata suke sanya sutura da fitansu da yanayin alaƙoƙinsu da maza. To abin zai bakanta masa rai ƙwarai da gaske. Za ga cewa da can shekaru 15, shekaru 20 da suka wuce a baya a tarihi, a wannan yanki namu na arewan arewa wanda muke da rinjayen musulmai, ya sha bamban. Ratar da ke tsakaninmu da yankunan da suke da rinjayen arna yana da yawa wajen al'adunmu, suturanmu, musamman ko matanmu. Mun tashi a wani lokaci a Kano don nan babu yanda za a kewayen Kano, kewayen Badala, ka gama da siket a jikinta, ba zai yiwu ba. Sai dai can yankin Sabon Gari, daidai da Fage, duk makotakarta da Sabon Gari, idan mace ta shigo da siket za a rinka binta ana yara suna jifanta suna aljana a kabir ba tsari, haka zaka ji ana ce mata. To amma yanzu sai ya kasance ƴaƴanmu da ƙannanmu waɗanda muka san su suka san mu su ne suke irin wannan shigar, waɗanda da idan an ga kawai wata tana yi za a ɗauka ba musulma bace, kawai ita arniya ce, ita take irin wannan shigar. Amma yanzu ƴaƴan musulmi suke irin wannan shigar. Sannan kuma teloli sun fito da tsari da style daban-daban na ɗinki. Tun ana yaga siket ɗin ya kasance kawai nan idan sawu ke fitowa, sai ake ɗan ƙara yaga tana ƙara yan sama, sai kasance zira'in abin nan ƙorinta ya fito.